Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, yi wa kai hisabi. Kashi na 9 na marubuciya Sumayya Abdulkadir. Na ce a raina bari in fita in ɗan zaga ko zan samu abin da zan saya in ci. Na tuna ko sisi ba ni da shi. Idona ya cicciko da ƙwalla, na fita jikin barandar ɗakin na tsaya. Ina kallon shige da ficen motoci. A lokaci guda ina share siraran hawayen da ke idona. Ni ban san ƙaddarar da ta jefa na haɗa tafiya da wannan yaya Macciɗon ba. Mutumin da uwarsa ma ba ta dame shi ba, wace ce ni da haƙƙina zai ɗaɗa shi da ƙasa? Wani Balarabe ne ya zo inda nake ya tsaya, ganin ina kuka yake tambaya ta cikin Larabci, ko akwai taimakon da nake nema? Daga ni har shi ba mu ga sanda yaya ya fito ba, sai jin hannunsa na ciki cikin nawa yana yi wa Balaraben godiya, ya ja ni muka koma ɗaki. A kujera ya dangwarar da ni, ya tsaya a kaina. Kallo yake ƙare min daga sama har ƙasa, kafin cikin kaushin murya ya magantu da cewa, me yake damun ki? Girgiza kaina ne, hawaye na bulbulwa daga idona. Hawayen da ban san yadda zan yi in tsayar da su ba. Me yake so in ce masa? Horon yunwa da ya fara yi min ne ba zan iya ɗauka ba, ko kuwa ba na son jin ni da shi mun kaɗance a waje guda irin haka. Babu mutum na uku a tsakaninmu, ban saba ba. Hawayena suka ƙara yawa. Murmushi ya ɗauko ledar KFC ya ajiye a gabana. Da kansa ya buɗe min, ya bincine min hancin gwangwanin Fanta. Ya ce, in kin yi haƙuri, ai ba zan ce in hana ki ba. Ina magana da madam ɗina ne. Daga yau kada ki ƙara fita waje ba tare da ni ba. Larabawan nan ba hankali ne da su ba, ya faɗa. Na kasa cin komai saboda ya tsaya min a ka. Ya gane hakan amma ya ƙi matsawa. Kallo na yake daga sama har ƙasa. Kamar yau ya soma ganina a gabansa. Kallon da na tabbatar yaya Maccido bai taɓa yi min kwatankwacinsa ba tun da aka haife ni. Bai taɓa yi min kallo na biyu ba, amma yau kallon da yake min har ya zarce ƙa'idar Musulunci. Yanke shawara ne a raina gara in shige toilet don in kuɓutar da kaina daga wannan mayatattun idanuwan nashi. Ina miƙewa na yi taku biyu sai ji na ya fusgo ni, na faɗa jikin shi. Kaɗan ya rage in saki fitsari saboda razana da tsabar firgita. Rungume ni sosai Maccido ya yi yana sakin wata iriyar ajiyar zuciya. Abin da ya ɗauke ni ya shilla abin da ya sa na ɗauke kaina na cilla wata duniyar da ban taɓa ziyartar ta ba kenan. Duniyar da ta fi kama da ta yawo a kan gajimare, domin har bayana yake bubbugawa a hannunsa. Yayin da ya sarƙe na hagun cikin nawa, tunda nake ban taɓa jin lallausan hannu irin na Maccido ba. Ganin komai na nake kamar cikin mafarki, amma nan take ƙwaƙwalwata ta koma cikin hankalinta. Adda ta sha gaya min duk namijin da zai nemi taɓa jikina to ɗan iska ne, kuma ba mutumin kirki ba ne, in guje shi kuma in zo in gaya mata. Da ƙarfin gaske na janye jikina daga cikin na Maccido, na zura toilet a guje na banko ƙofar. A jikin sink na tsaya, hankalina ya fara dawowa jikina tare da hango abin da ya faru cikin daƙiƙar da bata wuce 10 ba. Ni ce rungume jikin yaya Maccido, ba mafarki na ba, al'amari mai kama da almara ya faru da gaske. Ƙamshin turaren da jikina ya koma yi irin nasa ya ƙara tabbatar min da hakan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ambata har sau uku. Dama malamin islamiyyar mu ya ce idan mace da namiji suka keɓe to tabbas shaiɗan ne na ukunsu. Wato don ya ga babu kowa, babu idon kowa a kanmu shi ne zai aikata wannan zaluncin a gare ni? Zan kuwa ba shi mamaki. Duk girmansa da ke idanuwana, wanda dama yanzu rawa yake girman nasa saboda tsanar da na yi masa a kan laifuffukansa ga Adda. Zan yakice shi in nuna masa na san abin da nake yi kuma na san mutuncin kaina. Ina masa kallon mutumin kirki, ashe shi ma in ya samu faraga ɗan duniya ne. Ina jin buɗe ƙofarsa da fitarsa, na wanke fuskata a sink na fito. Kazar na ɗauka na gyara zama na afka mata babu sassauci. Adda na wani ɗaki na musamman suna kula da ita, sai dare suka turo ta bisa gado zuwa ɗakinmu suka kwantar da ita a kan gado. Da alama ta sha alluran bacci don bacci take yi sadidan. Ban ƙara ganin yaya Maccido ba sai ƙarfe 9 na dare agogonsu na can. Ya canza kayan jikinsa da alama wanka ya yi.
Ina daidai a kan Adda riƙe da hannunta sanda ya shigo. Ledojin hannunsa ya ajiye ya ƙaraso inda muke. Na kuwa tattare fuska na haɗe girar sama da ta ƙasa. Bata tashi ba? Ya tambaye ni. Juyar da fuska na yi wani gefen, ban ce masa komai ba. Ya ja kujera ya zauna a gaban Adda yana karanto addu'o'i yana tofa mata. Ga abinci can ki je ki ci. Na ƙoshi, na yi saurin ba da amsa. Ya daga fararen idanuwansa ya kalle ni kallon sakan 2 kafin ya ce cikin muryar ba da umarni, Asma'u, na ce ki je ki ci abinci. Sai na samu kaina da musawa wannan karan domin ya murɗe fuska ya koma Macciɗansa da na sani. Shinkafa ce da gasasshiyar hanta. Na zauna na soma ci ba don yunwa ba, sai don ba na son wata magana kowace iri ta sake haɗa ni da Maccido. Wayarsa ce ta yi ƙara sai ya ɗauka ya yi magana, sai na ga ya kalle ni ya yi wani ɓata rai kafin ya ce, zo ki karɓa. Na tsame hannuna daga cikin abincin na je na amshi wayar na ƙara a kunnena. Anty Nabila ce. Hello Ma'u, ya kuka sauka, ya kuma jikin Adda? Na ce anty lafiya ƙalau Adda dai tun da muka zo suke mata allurar bacci, wai sai jibi za a yi aikin. Ta ce ina nan ina shirin tahowa sai nan da kwana 6, ki yi haƙuri da Macciɗon kin ji. Ɗan murmushi na ce anty ke ma kin san ba wani shiri muke ba, me yasa aka haɗo ni da shi bayan ga Muhsin? Anty Nabila ta yi ajiyar zuciya da na jiyo ta, ta ce sabida shi ne babba, abin da zai yi Muhsin ba zai iya ba. Sannan kin ga yana so ya yi amfani da damar haka ya nemi yafiyar kurakuransa, ya kula da mahaifiyarsa. Alhamdulillah tunda mun samu Allah ya juyo mana da hankalinsa sai mu ba shi dama. Shi ma ya samu ladan mahaifiyarsa da yake ta ɓatawa. Kin ga dukkan ayyukan da ke gabansa ya ajiye su ya taho, kuma za ku kwashe aƙalla wata guda bayan aikin Adda kamar yadda likitocin suka ce. Ke dai tsakaninki da shi kawai gaisuwa ce, sai kuma ki yi masa biyayya tun da gaba yake da kai. Na so in ce anty ɗazu fa rungume ni ya yi, ɗazu fa rungume ni ya yi, kuma hakan haramun ne. Amma ina ɗago idanuna na dubi saitin da yake, sai na ga ya kafe ni da ido yana min kallon ki kula da kanki. Kafin ma in yi magana Anty Nabila ta ce, Baban Asim ya shigo, zan kira ki gobe insha Allah. Na miƙe na kai ma yaya Maccido wayarsa ya ce, gobe zan haɗa miki waya. Wayata ta daina shiga hannunki, baƙauyiya kawai, kada ki lalata min. Dubi duk kin shafa min maiƙo a jiki. Ni dai ban ce komai ba, na ce toilet na wanko hannuna da bakina. Sannan na fito, yana shirin barin ɗakin ya ce, zan je supermarket, me kike so? Kaina a ƙasa na ce, sai dai in rubuta maka. Ya jingina da ƙofar ɗakin ya ce, ok, yi sauri. Jakata na jawo na ɗauko jota da biro na rubuta da rubutuna mai kama da na 'yan firamare. Na rubuta masa duk abin da nake buƙata. Fat ce ta ƙarshe wacce na rubuta, ina rintsa ido cike da kunyar kaina. Ya karɓa yana dubawa sai da ya tattara hankalinsa ya gane abin da na rubuta. Ya sa takardar a aljihunsa ya fice. Niki-niki ya dawo da ledoji har ma da abin da ban ce masa ba. Ya san zai min amfani a zaman da za mu yi, ya siyo min. Sannan ya sayo min ice cream. Hannuna da nashi ya miƙo min ledar ice cream ɗin ya ce, ki sha ko ki saka a firji, kada ki bari ya narke. Har raina na ji daɗin karamcin da ya min, na kuma ce a raina, ashe yaya in ya ga dama yana da kirki. Har ƙarfe 11n dare yana zaune yana ta buge-bugen waya, har Ihsan sai da ya yi magana da ita. Kamar in ce ya bani yarinyar, sai kuma dai na yi shiru. Ina ji ya yi magana da Alkasim da Musin, ban san me Musin ya ce masa ba, ya ce, wallahi ba zan ba ta waya ba, maiƙo take shafa min, gobe zan haɗa mata waya sai ku yi ta yi. Ya miƙe yana kallo na kai tsaye daga tsakiyar idanunsa. Zan je na kwanta Asma'u, sai da safe. Yadda ya siranta muryar shi ya bani mamaki. Na ɗago a hankali sai idona cikin nasa. Da sauri na kawar da kaina saboda ba zan iya jure kallon da nake gani cikin idanuwansa ba. Mamaki da ta'ajibi ne kamar su kashe ni. Na ce sai da safe Asma'u, ya sake faɗa irin muryar ɗazun. Sannan ba tare da ya jira amsawa ba, ya juya ya fita ya rufe min ƙofar. Gani na in na zauna ina mamakin yaya Maccido mai halaye irin na wahainiya, to kuwa zan kwana a zaune. Yau na wuni da Macciɗon da ban taɓa wuni da shi ba a shekaru 19. Yau na ga ɓangarori da yawa na Maccido wanda ban taɓa sani ba. Ƙarewa ma yau har a jikin Maccido na kwanta. Na girgiza kai tare da miƙewa na ɗauro alwala. Na zo na dasa sallah.
Sai dai kuma na rasa abu na biyu da zan roƙi Ubangiji bayan samun lafiyar Adda. Sabida tunanina yau baki ɗaya Maccido Tahir ya ci kurkuɗa shi. A gaban Adda na kwana zaune a kan kujera, kaina bisa gadonta, hannuna na riƙe da hannunta. A haka barci mai nauyi ya ɗauke ni. Sai kiran sallar asubahi na tsinkaya daga ɗan nesa da mu. A hankali na zame hannuna daga na Adda wacce ke ta barci, amma takan motsa lokaci-lokaci. Na gyara mata kwanciya sannan na ɗauro alwala na tada sallah. Da na fito da na tadda nurses da doctors sun shigo suna kanta. Ta haka sallah ta na tayar, fatan mu Allah ya sa a yi aiki cikin sa'a. Sai ƙarfe 8 yaya Maccido ya shigo, a hannunsa ledojin karin kumallo ne. Ciki-ciki ya yi sallama, ni ma ciki-ciki na amsa masa, kai tsaye wajen Adda ya dosa, wadda ta buɗe ido tana kallon mu tar. Amma bata iya ce mana komai ba, sai wasu siraran hawaye da suke biyo ta ta gefen idonta. Gaba ɗayanmu muka yi kanta da sauri ni da yaya. Ya ce, "Adda, me yake so?" Ni kuma na ce, "Adda, ina yake miki ciwo, ko in kira miki likita?" Girgiza kai ta yi sannan a hankali ta lumshe idanunta kafin ta kai hannu ta kama hannuna. Ta ɗauke kanta daga duban Maccido. Ya ƙara dawowa saitin da ta maida fuskarta, Adda ta sake ɗauke kai daga gare shi. Wannan abu ya tada hankalin Maccido kamar ya fashe da kuka. A kan gwiwoyinsa ya gurfana, ya kama hannun Adda ya ƙanƙame, ya soma magana cikin rawar murya. "Adda, na sani ni ɗin mai babban laifi ne, laifin da ya cancanci kowane irin hukunci daga gare ki. Sai dai kuma ina so ki sani, na gane kurena, a yau kuma ga ni na zo na gurfana a gabanki, ina mai neman yafiya da afuwarki. Ina mai ɗaukar miki alƙawari ba zan sake yin nesa da ke ba. Na sani cewa na ba neman duniya da hidimar iyalina muhimmanci fiye da ke a baya. Ina roƙon ki Adda, ba don halina ba, ki yi duba da ɗimbin alfarmominku na iyayenmu. ‘Ya'yanku ki yafe mana, don Allah Adda, ki ba ni dama in gyara kuskurena ta hanyar da hakan ba zai sake faruwa ba. Na zo miki da kyakkyawan albishir Adda, wanda na tabbatar za ki ji daɗinsa, duk don in wanke laifina daga zuciyarki, wanda nake so ki dubi alkhairin da ke ciki sa, ki yafe min Adda." Hawaye ya zubo daga idanun Adda, ba ita kaɗai ba, dukkanmu babu wanda hawaye bai zubo ba. Ni dai nawa na tausayinsu ne su duka da farin cikin kalaman da yake gaya wa Adda a yau. Na kuma tabbatar nadaman nan da yake faɗin ya yi, da gaske ya yi ta. Domin za ka iya gane hakan ɓaro-ɓaro a cikin fararen ƙwayar idanunsa, waɗanda suka rine da hawaye suka koma light brown masu sheƙi, sai waileniya suke cikin duhun labulayen ɗakin da kuma hasken fitilar da ba a kunna ba. Adda ba ta yi wani nuni da ke nuna ta yi na'am da kalaman bakinsa ba, ko ta san me yake faɗi. A hankali ta lumshe idonta ta koma barci, ni kuma na koma gefe, na ɗau ɗaya daga cikin ledojin abincin da ya zo da su, na soma ci. Ina ganin sa ya ja kujera gaban Adda ya zauna, yana kallon ta. Baya ko ƙiftawa, sai da wayarsa ta yi ƙara ya tashi ya fita, don baya son maganarsa ta tada Adda daga baccin da ta samu. Sai bayan azahar ya fita ya dawo sanye da jallabiya mai gajeren hannu ruwan madara, wadda na tabbata a nan garin ya siye ta. Ƙamshin jikinsa ya canja daga turarensa da ya saba sawa ya koma na Oud Abiyad. Baƙin balaraben Saudiyya ya yi Maccido ya koma daga zallar baturensa na baya. ‘Yar farar ledar da ke hannunsa ya miƙo min. Hannu biyu na sa na karɓa, na fahimci kwalin ƙaramar waya ce iPhone mai shegen kyau da tsada. Na ce, "Yaya, na gode, amma ban san ya ake amfani da ita ba." "Ki koya a hankali," kawai ya ce ya ƙarasa yana taɓa wuyan Adda. Sai juya waya nake a hannu, ina mamakin wai wannan tsaleliyar wayar tawa ce ni Ma'u, ko Musin da Alƙasim tasu bata kai aji da irin tawa ba. Sai ji na kira ya shigo cikin wayar, da sauri na ce, "Yaya," sai kuma na shiru ganin ya juyo yana hararata. Wayar na miƙa masa ya nuna min inda zan danna. Ya yi maza na yi maza na amsa, fuskata fal da murmushi da na ji Anty Nabila ce. "Larabawan Jidda, ya kuka kwana? Ya jikin Addan yake?" Na ce, "Alhamdulillah anty." Ta ce, Ai ya shiga makaranta yanzu, ba zaman gida. Maccido ya gaya min ya saya miki waya ko?" Ta ce, "Eh anty, ki taya ni godiya. Ni na yi masa magana harara ta yake yi." Dariya Anty Nabila ta yi ta ce, "Harara kamar ya?" Na ce, "Harara sosai, kamar wacce ta yi masa laifi."
A hankali nake magana yadda na tabbatar baya ji na. A rashin sani na yana da ƙarfin ji, tsaf yake jin duk abin da nake faɗa a kansa. Anti dai bata bar dariya ba, ta ce, "Ina fata dai yana kyautata miki, duk abin da yake so yana siyo miki ko?" Na san na ce yaya baya yi min abubuwan da ta ambata ɗin, na yi masa ƙarya. Wataƙila har Allah ya tsaida ni hisabi da shi a kan hakan. Don haka na ce da Anti Nabila, ba ni da wannan matsalar da shi, ya siyo min komai har da wanda ban ce ina so ba, yana da alkhairi sosai. Murmushi Nabila ta yi ta ce, "To masha Allah, kar ki damu da hararsa tunda dai ita ce kaɗai matsalarsa." Ba jimawa kiran Musin ya shigo. Na amsa da kaina don na riƙe inda yaya ya nuna min ɗazu. Ya ce, "Ma'una ta yi waya, ta zama babbar yarinya, ya jikin Adda kuma ya aka ji da sabon wuri?" Na ce, "Wato da ƙaramar yarinya ce da ba ni da wayo kenan ko?" Ya ce, "Eh mana." Na yi dariya na ce, "Adda gobe da safe za a yi aikinta, sai a ci gaba da taya mu da addu'a. Ashe baban Ihsan ba laifi, yana da kirki. Kai dai bar shi kawai da harare-harare." Dariya Musin ya saki ya ce, "Allah ko? In ya ji ki ya ƙwace wayarsa, babu ruwana." Na ce, "Ina Alkasim?" "Ga shi a gefe, ba shi mana mu gaisa," na faɗa. Ya ce ba zai yi magana da ke ba. Cikin mamaki na ce, "Sabida me?" Musin ya yi wani irin murmushi ya ce, "Abin sirri ne, ki shafa min ƙafar Adda in samu albarkarta." Har muka kashe waya ni da Musin ina mamakin wai yau Alkasim ne ya ce ba zai yi magana da ni ba. Ni ɗin da a da ba wanda yake son kulawa irina duk da share shin da nake, to me na yi masa haka? Haka muka ƙare wani ranar ni da yaya, kowa na danne-danne a wayarsa. Idan mun yi kuskuren haɗa ido ya harare ni. Sosai na takura da zama da shi a ɗakin. Lokaci-lokaci nurses da Dakta suna shigowa su yi aikinsu a kan Adda su fita. Da aka kira magariba ya fita bai dawo ba sai da aka idar da sallar isha. Hannunsa riƙe da abincin da za mu ci. Ya zauna yana cin nasa, ni kuma na adana nawa don ba na jin yunwa a lokacin.